Gwamnatin da duk abin da ya shafi masifar da ta same mu a Kano, halin da muke ciki a Kano a siyasance, mutum biyu ne suka jawo mana su. Dukkanin abubuwa na Kano daga Ganduje da Kwankwaso, duk abin da ya same mu a Kano, waɗannan mutum biyu ne suka jawo mana. Ganduje da Kwankwaso, waɗannan duk halin da muka shiga ciki.
Su biyu nan su suka janyo
Su biyu wallahi su suka tarwatsa mana komai. To, Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya ya yi bakin kafa shari'a a wannan lokaci daidai da tsarin mulki da kuma yadda abubuwa suka yi. Mun taimaka, ina advisor a wannan lokacin. Saboda haka sai waɗannan suka zuga Ibrahim Shekarau cewa ya fito takarar gwamna. To, ba shi da kowa, ba shi da komai, amma dai ya fito. Yana campaign, yana nuna, yana ana ta dariya saboda ba shi da kowa. Motar nan ma tasa hayaki take yi, ba shi da wanda yake bayansa sai 'yan tsirarin mutanen nan, sai Allah ne da iya da zai yake bayansa, amma a fili ba shi da kowa, ko kula shi ma ba a yi ba. Maganar Kwankwaso baya san shari'ar musulunci ta yi tasiri ƙwarai a zukatan mutanen Kano. Saboda haka farin jinin Buhari da ƙiyayyar da ake wa Kwankwaso a Kano sai ta haɗu. Buhari ya tsayar da Ibrahim Shekarau, ya ɗaga hannunsa cewa shine candidate ɗinmu. Wannan ta sa aka zuba ƙuri'a rampant kamar yadda za a zuba Buhari, kamar yadda Buharin ya ci a Kano wajen miliyan 2 da wani abu, haka Ibrahim Shekarau ya ci a Kano saboda Kwankwaso ya faɗi. To amma da aka taho da Buhari ya zo, ai Buhari ne ya ce a yi sak, aka yi sak ɗin nan gaba ɗaya. Saboda Buhari ɗaukarsa ake kamar daga sama ya faɗo, kamar shi ba uwa ce ta ya faɗo, abin da ya faɗa ake yi. Da Kwankwaso ya dawo, aka dinga dawo dawo Kwankwaso, dawo dawo, duk garin nan ya rikice gaba ɗaya. Ai gaba ɗaya hankalin mutane Kwankwason ya tafi, aka yi Kwankwaso.
Mu je ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje, duk gwamnan da aka yi a Kano babu kamar sa.
To.
Eh.
Gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya.